Ra'ayina baya kan in yi tallansa, ra'ayina baya kan in yi tafiyarsa, ra'ayina yana kan wanda nake so in yi tallan shi, in yi tafiyarsa, kuma dole in ƙalubalance shi. ‘Yan uwana na wannan kafa, sunana dai Rumanatu Sa'ad Abubakar, wadda aka fi sani da ‘yar Umma. Wasu suka min laƙabi da Sayyada, ‘yar amutun APC, wasu kuma suke cewa shawuyan APC, ko kuma su ce mata ‘yar agajin APC. To ina ma kowa da kowa barka da warhaka, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. To abun da ya jawo hankali na na wannan bidiyo ba wani abu ba ne illa wato duk inda aka ce yau mutum yana siyasa, to yana sa ran cewar akwai ɗan la'ada da za a bashi. So abun da ya jawo na ƙara kuma harzuƙa shine daga na ɗan yi ƙorafi, sai wasu wanda ba su san ma yaushe aka kafa gwamnatin, kawai su dai an ɗauko su an kawo su midiya, sai su zo suna ƙalubalantar mu, kuma dukkan mu 'yan jam'iyyar APC ne. So wannan abu ya yi mugun taɓa min rai, ya yi mugun ɓata min rai. So shine dalilin da ya sa na ɗan fita a giya, na ɗan yi wasu maganganu wanda a lokacin da ɓacin rai ka san yakan sa komai. So amma dai na ɗan yi ashar, na san kamar cewar mabiyana sun ji takaicin wannan ashar ɗin, to su gafarce ni, ba halina ba ne, amma dai saboda ɓacin rai da yanayin yadda ake nuna mana kamar mu ba mu sha ba wa gwamnati wahala ba, kuma mun sha wahala, babu irin lungu da saƙo da ba mu shiga ba domin karaɗa nuna mambobi duka dai yadda za mu nuna dai cewar jam'iyyar APC tana da wani ƙuduri na ci gaba. Alhamdulillah, mai girma gwamna Inuwa Yahaya ya kawo mana ci gaba a cikin garin Gombe, ina tunanin kowa shaida ne. An kawo mana abubuwa da dama na ci gaba wanda mu za mu ci alhamdulillah, Allah saka masa da alkhairi. Mafi akasarin abun da ya sa kaga muna ƙorafi shine akwai kujerun da aka ba da. Kujeru irin na irin an ba wani kwamishina, an ba wani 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 wani, hakan nan da irin kujeru dai wanda gwamnati take da alfarma, wacce take naɗa bayi, wacce take naɗa waɗanda suke kusa da ita. So a cikin su gaskiya akwai waɗanda gaskiya kwata-kwata su ba su da mu'amala. Abu na farko da na sa na sai muka ba su da mu'amala shine ana son kyautata ma waɗanda suka sha wahala. Still idan aka ce yau kai ƙorafi, sai su ce su ma ba su samu yadda suke so ba. To muna kira da mai girma gwamna, irin waɗannan idan har sun ce yadda suke so ba su samu ba, abun da kai musu ba sun rena kenan, to a sauke su a ba wasu mana. In dai har ba abun da suke samu a wannan guri, ba za su taɓa ci gaba da zama a wannan kujera ba, a iya tunani na kenan na farko. Na biyu kuma ba ma na approach, hannu ɗaya ai ba ta ɗaukan jinga. Gwamna shi kaɗai zai ta yi? Ai ba zai yi ba, dole ne ya ba wasu mukamai su taimaki wasu. So amma an samu karanci. Muna kuma gode ma wa waɗanda suke ɗan kallon mu cikin wani yanayi na hali, ni da aminiya ta Asma'u Adam, wanda mun ɗan sha wahala, sukan ɗan ga in sun ga abubuwan mu sukan ɗan zo su ɗan mana wani abu saboda sun san mun sha wahala. So muna godiya haikan, muna miƙa godiyarmu saboda ba za mu ambaci suna ba, saboda irin 'yan tsurkun nan masu cewa su ne suke ɗaure mana gindi muke zagin gwamnati, kuma ba zagin gwamnati muke ba. Zai taɓa yiwuwa kai tallan abu mutane 'yan tsurkuman ai ka san suna nan da yawa. Misali zan maka yanzu, wanda ya zo shi a 2023 APC ko kuma ya zo 20 zaɓen da aka yi bana na wannan tenuwa na biyu, wanda suka zo su a wannan lokacin jam'iyya, to sukan ganin cewar kamar ka gaza ne, wai baka da haƙuri. Su kuma yanzu suka bo mun kuma tun 2019 nake bawa wannan.
ABM kana da sanarwa ka kai.
Shawarar da zan bata shine ta kula da masoyanta na haƙiƙa, ba masoya na baki ba. Ma'ana shine wanda suka yi mata die hard, ba waɗanda suka yi decamping suka dawo suka zo aka ɗau kwangiloli aka ba su, da waɗanda ba su san ma meye wahalar ba aka ɗauko su aka zo aka ba su SASA, mun san su. Akwai kuma waɗanda ba su san ma su dai decamping suka yi kawai sai suka zamto su ne masu gwamnatin.
Wanda ni akwai abun da yake bani takaici guda ɗaya, ba zan ɓoye ba, yau zan iya ƙara fitar da shi kamar na fitar da shi a live video na, zan ƙara fitar da shi. Akwai wani ɗan dikamfin bayan ana jin zaɓe ne, muna cikin shan wahalar, aka ba shi ya dawo, babu irin zagin gwamna da bai yi ba, mun yi ma adawa, mun ci uwarsa da kyau. To amma wai yau shine har yake da namba na, yake kira na a waya in tura account number, ya tura mini na data, tunda mun tura mota ta bar mu da ƙura. Wannan abu yana ci mini rai, yana taɓa min rai. To irin waɗannan dama already su zo su ci kasuwa ne, idan ta waɗe shi kenan. So abun da idan har gwamnatin APC ba ta gyara a kai ba, ina so in ƙara kira da wannan: idan gwamnatin APC ba ta gyara ba, ko kansila ba za ta samu ba.
Wasu irin gyara za ta yi?
Gyararrakun da za ta yi shine ta dubi masoyanta na asali ta jawo su. Sannan kuma har yanzu tana da opportunity wanda za ta yi taimaki al'umma, ta gina al'umma. Zan ma misali da gwamnatin Ɗanjuma Goje. Ɗanjuma Goje a Gombe har gobe dai tarihinsa ba zai gogu ba, saboda Ɗanjuma Goje shi in dai ya tabbatar ka yi sa, to zai gina ka kuma ya sa ka gina wasu. A lokacin Ɗanjuma Goje, PA iya kyautar ₦1,000, 100,000. Kowa ya sani, in dai ka kai shekara 35 to ka san wannan. To amma yanzu gaskiya a wannan gwamnatin mun gaza samun irin haka, ko daga mashawartan gwamnan ne. Ka san kabas suna da yawa, za su iya cewa a tafi a haka kawai, gwamna ba abun da zai faru, za mu ci zaɓe. Ta ina za a ci zaɓe ba a gina waɗanda suka sha wahala ba, kuma sannan waɗanda suka zaɓa su ba a taimake su ba? Idan an tashi yin abu, sai dai kaga ana rara gefe, ana yi wa waɗansu wanda ba su sha wahala ba. Mu ba ma baƙin ciki a yi wasu, muddin waɗanda suka yi, wanda aka taimaka mun fi su hali, muna alfahari da wannan, gwamna ya kyauta. To amma na abun da nake so a gane guda ɗaya a cikin wannan, akwai lauje cikin naɗi. Abu na farko lauje da nake faɗa cikin naɗi shine akwai waɗanda suke ishin family and friend, ma'ana daga su sai kansu sai ƴan uwansu, su za su ɗauko su kawo cikin tafiya a ci da su, ba su san komai ba. To mai girma gwamna, muna roƙonka da Allah da ka duba wannan magana tawa, ka gyara, a gyara ka bas ɗinka, kada su kawo maka magana ba 100% magana ake ɗauka ba.
Gida, Arewa gida.
Eh to, shawaran da zan ba wa 'yan gwagwarmaya, don akwai 'yan gwagwarmaya, akwai 'yan midiya, ka gane lissafin nawa? Na ma kashi biyu. Gwagwarmaya ba ta rago ba ce. Ita gwagwarmaya za ka fito ka faɗi gaskiya komin ɗacinta, kuma za ka yi do or die akan abin da kake so ne. Ita kuma midiya dama buƙatunsu shine a tura musu ₦10,000, 20,000, 15,000, su ci mutuncin masu mutunci, har 2,000, 3,000 ana turawa a ci mutuncin masu mutunci. To abin da nake so su gane cewa shine shi mai kuɗi da mai kuɗi fa ba sa faɗa. Mai kuɗi da mai kuɗi ba sa faɗa. Yanzu zaka gama cin mutuncin wani, gobe ka gansa da wani suna wasa suna dariya gurin cin abinci. To kai kuma a mazaunin ka na talaka, ta yaya za a baka kuɗi ka zo ka ci mutuncin wani saboda kawai ana so a ɓata maka fita? Domin ɓata fita ne. Idan har hakan ya gabatu sun yi faɗan ne da gaske, suna da 'ya'ya wanda suka haifa a cikinsu, wanda sun tura su wasu ƙasashe suna karatu, suna neman ya za su yi su kafa su gobe ne fa. So kar ka yadda a yi amfani da kai a wannan irin damar domin ka ci mutuncin wani akan abun da bai taka kara ya karya ba, ka ɓata ficanka. Shi da wancan za su dawo su haɗe, maybe ka gansu ma a jam'iyya ɗaya na tallan ɗaya, iya bin bayan ɗaya, kai kuma ka fito a me? A banza. To don Allah don Annabi, 'yan midiya 'yan uwana, kada mu yarda da cin mutuncin mai mutunci. Adawa a siyasa ita ba ƙarya ba ce, ta zama doka kamar a demokarati. Doka ya ba mu dama mu fito mu yi adawa, mu ƙalubalanci mutum, domin doka ce ta ba mu dama, kuma doka ta ba mu damar mu ƙalubalanta, kuma dole za mu ƙalubalanta, because babu ma wanda zai fi fuskantar ƙalubalanta a irin wannan zaɓe da muke ciki illa mutum biyu. Ina so in gaya maka, na farko, wallahi ta Isa Ali Pantami, malam ya yi haƙuri, ƙalubalen da zai samu, yaransa sukan ɗauki abun a cewar siyasa, ba wai hassada ba, sa iya bambance hassada da siyasa. Babu hassada da zan masa, sai dai Ra'ayina baya kan in yi tallansa, ra'ayina baya kan in yi tafiyarsa, ra'ayina yana kan wanda nake so in yi tallan shi, in yi tafiyarsa, kuma dole in ƙalubalance shi, kuma doka ce ta bani dama in yi wannan, kuma babu yadda za a yi da ni, haka za a ganni, haka za a banni.